Malam, assalamu alaikum. Don Allah a ja kunnen mutane, musamman matasa, musamman waɗanda suke faɗan irin wannan kalma wai inda rabbana, inda rabbana ba me ba wahala. Ka ji ma duk masallacin ma 'yan inda rabbana ɗin ne. Inda rabbana ba wahala. Kalmar akwai abin duba a kanta. To sai dan Allah malam a yi sharhi a kai sosai. Allah ya sa mu gyara, Allah ya ƙara wa dakta lafiya, amin. To, ni a fahimta ta, kwanan nan wani ya mun tambaya akan wannan kalmar ta waya. Ni ban san ana faɗanta ba, ban ma taɓa jin wani ya faɗe ta ba, amma dai ana faɗa cewa inda rabbana ba wahala. To sai a tambayi Hausawa, wani yanzu a cikin ku sai in tambaye shi, me Bahaushe yake nufi da inda rabbana ba wahala? Akwai wanda zai bani ansa? Waye ya san ma'anarta? Na malam. Na'am. Na'am. Wai masu wasan Hausa ne suke amfani da kalmar cewa sai za su aikata wani abu mai kyau ko mara kyau. Na'am?
Ɗaya ne daga cikin 'yan wasan Hausa.
Eh.
Ya yi popular a cikinsu.
Na'am.
Da haka idan zai aikata wani abu ko an kawo mishi wani abu sai ya ce inda man kalmar ne da yake.
Inda. To, baka ban ansa ba. Ni abin da nake tambaya yanzu, dan wasan kwaikwayo ne yake faɗa, shaidan ne yake faɗa, arne ne yake faɗa, waye yake faɗa? Kawai ni abin da nake so, wannan kalmar ta inda rabbana ba wahala, me Bahaushe yake nufi da ita? Yana nufin, a saurara, yana nufin idan ka riƙe Allah ba wahala. Haka ne? To ga wani ya ce akwai gyara ko? Na'am. To yanzu wani abu ne na biyu, ku saurara. Mutane suna da ƙaiƙayi akan amfani da wannan kalmar. Kuna fahimta na? Dalili shine ita kalmar ta fito ne daga wasu mutane da ake ganin suna aikata wasu abubuwa da ya saba shari'a, sai kuma suka ƙirƙiri kalmar, suke amfani da kalmar idan za su yi wani abu da ya saba shari'a ko bai saba shari'a ba. Ina fatan kuna fahimta. Yanzu wannan magana ne guda biyu. Yanzu mu ɗauki ma'anar kalmar daban, amfani da kalmar kuma a wani wuri shi kuma daban. Yanzu misali, idan mutum ya zo zai hau tirela daga nan zai tafi Lagos, da zai hau ya ce to inda rabbana ba wahala, sai ya hau ya tafi. Ya saba wa Allah? Ya yi kuskure? To ni abin da na ce a fahimta ta, in dai ma'anar kalmar aka duba, in Bahaushe abin da yake nufi da inda rabbana ba wahala, to wannan kalmar ba laifi ba ne mutum dan ya faɗe ta. Ya ce in akwai Allah ba wahala, ai ƙwarai kuwa za a ma ba shi ayoyi da hadisai ma akan wannan abu. Amma ku fahimce ni fa, saboda lokaci ne na fassara da juya. Yanzu wannan magana ta ba mamaki a yanke ta, a je a jona ta akan abin da waɗannan mutane suke. To zan ƙara yin bayani. Shi barin gama malam. Shi dan uwa a nan da ya taliki, ransa yana ɓace yake faɗa, ya ce malam, mutanen nan ko wanda suke amfani da wannan kalmar, sai mutum ya zo zai aikata aiki mara kyau, sai ya yi amfani da wannan kalmar.
Kaga saban Allah zai sai ya nuna muku, ai tunda dai akwai Allah, ai ba wahala, ko yayi barnan ma ai Allah gafurur rahim ne, mai hana Allah zai yafe mai. Kamar ana isgilanci ne da wannan kalma, ko ana isgilanci ne da cewa ai tunda akwai Allah a same, bari a aikata aiki na barna. To a nan gurin kuma kaga sai ya zama amfani da kalmar ya zama isgilanci, ya zama haramun, isgilanci ne ma addini. Kamar yanzu misali, mutum sai ya zo ya shiga zai je zina, misali na faɗa, zai yi zina, sai ce a inda rabbana ba wahala, inda akwai Allah ai ba komai. Ina fata ana fahimta. Wannan ya faru a kaina kwanaki. Haƙuri akram kallah, yanzu zan baka dama. Wani bawan Allah ya kira ni daga wata ƙasa, ya ce malam ka taimaka min da addu'a, ga yarinya ta ta gagare ni. Yarinya ce yar shekara 16, 17. Me ya faru? Ya ce ba ta kwana a gida. Sai ce sati 2 ba ta gida. Na ce nemo ta ka kawo min ita mu haɗin mata wa'azi. Ya je sai bayan sati 2 ya samo ta, ya ce malam gata. Na ce me take? Ya ce wallahi malam ka ganta ƙarama da ita, amma tana yawo da samari, tana kwana da samari, kuma tana zina, kuma ba abin da ta fi so irin gidan ruwa da kulob. Na tambaye ta na ce haka ne? Ta ce malam haka ne. Na ce yanzu kina zuwa gidan rawa, kina zuwa kina kwana da maza? Ta ce haka ne. Na ce to me yasa kike haka? Ke baki san Allah ya haramta ba? Ta ce na sani. Ta ce ai Allah mai yafiya ne. Haka ta gaya mu. Kaga ta yadda Allah mai yafiya ne, tana sane da Allah mai yafiya ne, take zuwa take keta dokar Ubangiji. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. So ya danganta ga yanda aka yi amfani da kalmar. Idan mutum ya yi kam amfani da kalmar inda rabbana ba wahala akan abu aiki mai kyau, wannan ya daɗa tabbatar da cewa lalle Allah yana kulawa da bayinsa, kuma duk wanda ya dogara gare shi, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Amma ba wai mutum yayi amfani da kalmar inda rabbana ba wahala kuma ya saba wa Allah ba, ya rungumi mace ce inda rabbana ba wahala, yayi kaza kaza inda rabbana ba wahala, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, kamar akwai izgilanci ma addini. Amma